على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Allah ta'ala ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawlu, daga cikin mutane akwai wanda maganar shi za ta burge ka fil hayatid duniya, a rayuwar duniya. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma yana shaidar da Allah akan abin da ke zuciyar shi. Wa huwa aladul khisam, kuma shine mafi tsananin husuma. Wa idza tawalla sa'a fil ard, idan ya juya zai nuhaci ban ƙasa, li yufsida fiha, domin ya banna a cikin ta, wa yuhlikal harta wan nasl, kuma ya halakar da tsirrai da 'ya'ya. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son banna. Wa idza qila lahu ittaqillaha, kuma idan aka ce mashi ka ji tsoron Allah, akhazatuhu al-izzatu bil ithm, sai girman kai ya kama shi da zunubi. Fa hasbuhu jahannam, to jahannama ta ishe shi, wala bi'sal mihad, kuma tur da wannan shimfiɗa. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah, kuma daga cikin mutane akwai wanda yake sayar da kanshi domin neman yarda Allah. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai tausayi ne ga bayi. Qala Suddi nazalat fil Akhnas ibn Shariq al-Thaqafi. Imam Suddi ya ce ayan nan ta sabka ne akan Akhnas dan Shariq al-Thaqafi. Ja'a ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa azhara al-islama, ya bayyana musulunci, wa fi batinihi khilafu zalika, kuma a cikin zuciyar shi sabanin haka ne. Bani ibn Abbas, daga Ibn Abbas, annaha nazalat fi nafarin min al-munafiqin, cewa ayat ta sauka akan wasu mutane daga cikin munafikai, takallamu fi Khubayb wa ashabi, wanda suka yi magana akan Khubayb da shi da abokanin shi, alladhina qutilu bir raji'i wa abuhu, waɗanda aka kashe su a raji'i suka aibanta su. Fa anzalallahu fi dhanbil munafiqin, shine sai Allah ya saukar da wannan aya a wajen zargin munafikai, wa madaha Khubayb wa ashabahu, kuma ya yabi Khubayb da abokanin shi. Yace wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Wa qila, wasu kuma sun ce bal zalika amun fil munafiqina kullihim wa fil mu'minina kullihim, wannan hukunci ya haɗe cikan munafukai da ma masu imani baki ɗaya. Wa hada, wannan qawlu Qatada, shine maganar Qatada da Mujahid wa Rabi' bin Anas wa ghayr wahid, da Rabi' bin Anas da wato mutum wanda ba ɗaya ba. Wa huwa sahih, kuma shine ingantaccen zance. Wa qala Ibn Jarir, Ibn Jarir ya ce haddathani Yunus qala akhbarana Ibn Wahab qala akhbarani Al-Layth ibn Sa'd an Khalid ibn Yazid an Sa'id ibn Abi Hilal an al-Qurazi an Nawf wa huwa al-Bakkali, daga Nawf shine al-Bakkali, wa kana mimman yaqra'u al-kutuba, shi Nawf al-Bakkali yana cikin wanda suke karanta littattafai kenan wanda suka gabata. Qala inni la ajidu sifata nasin min hadhihi al-umma fi kitabillahi al-munazzal, ya ce lalle ni ina samun sifar wasu mutane daga cikin wannan al'ummai a cikin littafin Allah wanda ya saukar da shi. Qaumun yahtaluna ala dunya bid-din, aka ce mutane ne waɗanda suke dubarbaru wajen neman duniya da addini. Alsinatuhum ahla min al-asal, halshinan su sun hizuma zaki, wa qulubuhum amarru min as-sibr, kuma zukatansu sun fi madaci daci. Yalbasuna lin-nasi masuka dha'an, suna sanya wa mutane, wato suna sanyawa domin mutane masuka dha'an, fatu na tumaki. Wa qulubuhum, amma zukatansu qulubuz zi'ab, zukata ne na kuraye, ma'ana suna shiga irin ta busashe ƙananu masu natsuwa kenan da hankali, amma kuma zukatan nasu irin na abin nan ne, irin na kuraye ne. Yaqulu Allah ta'ala, to Allah maɗaukaki yana cewa fa alayya yajtari'una wa bi yaghtarrun. Fa alayya yajtari'una, wato a kaina ne suke ƙarhin hali, wa bi yaghtarrun, kuma da ni ne suke rudarwa, ma'ana suna rudar da mutane da ambaton Allah. Halaftu bi nafsi, Allah ya ce to na yi rantsuwa da kaina, la'ab'athanna alaihim fitnatan, haƙiƙa sai na turo masu da wata fitina, Tatrukul halima fiha hayran, wadda za ta barin mai juriya daga cikin su cikin rudu. Qala al-Qurtubi, ya qala al-Qurazi, Qurazi ya ce tadabbartu hafil Qur'an, na lura da wannan wato cikin Alqur'ani, fa idahumul munafiquna, sai na gano munafikai ne. Fa wajadtuha, sai na same ta, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, daga cikin mutane akwai wanda zancen shi zai burge ka a rayuwar duniya, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma yana shaidar da Allah a bisa abin da ke zuciyan shi. Kenan nan fil hayatid dunya yana da ma'ana biyu wajen malaman tafsiri. Akwai wanda suka ce wato yu'jibuka qawluhu, maganan shi za ta burge ka fil hayatid dunya, akan lamarin duniya. Ma'ana in yana magana kan duniya to zaka ji raɗam raɗam, gwani ne ya ƙware ya san duniya ciki da waje. Amma akan lahira wa hum anil akhirati hum ghafiluna, kamar da aya ta ce. Akwai kuma wato ma'ana ta biyu shine wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, daga cikin mutane akwai wanda maganar shi za ta burge ka a rayuwar duniya. Ma'ana a nan cikin rayuwar duniya maganar shi za ta burge ka, amma a lahira to maganar shi ba za ta burge ka ba. Kenan wannan ma'anonin guda biyu aya take ɗauka da. قال وحدثني محمد بن أبي معشر قال أخبرني أبو معشر نجيح قال سمعت سعيد المقبري يذاكر محمد بن كعب القرظي فقال سعيد إن في بعض الكتب، سعيد يتي للي أتكين وصل لتتفي، إن عبادا للي أكوي وسباي ألسنتهم أحلى من العسل، harshenan su sun yi zuma zaki, wa qulubuhum amarru min as-sibr, kuma zukatansu sun fi madacci daci, labisu lin nasi masuka ba'an min al-lin, sun sanya wa mutane wato fatu irin na awaki ƙananu, min al-lin, saboda laushi. Yajtari'una dunya bid-din, yajtari'una dunya bid-din, suna ƙarhin halin neman duniya da addini. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce alayya tajtari'un, a kaina ne kuke wannan ƙarhin hali, wa bi taghtarun, kuma da ni ne kuke rudarwa, wa izzati, to na rance da izzata, la ab'atanna alaihim fitnatan, sai na turo masu wata fitina, tatrukul halima minhum haram, wadda za ta bari mai juriya daga cikin su a ruɗe. Faqala Muhammad ibn Ka'ab hadha fi kitabillah, sai Muhammad dan Ka'ab ya ce wannan akwai shi cikin littafin Allah. Faqala Sa'id, sai Sa'id ya ce wa aina huwa min kitabillah, ina yake a littafin Allah? Qala, sai ya ce qaulullahi ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya. Faqala Sa'id, sai Sa'id ya ce qad araftu fi man anzalat hadhihi al-aya, qad araftu fi man unzilat hadhihi al-aya, haqiqa na san akan wa aka saukar da wannan aya. Faqala Muhammad, kenan Sa'id ya ce haƙiƙa ka san ko akan wa aka saukar da wannan aya, tambaye shi. Faqala Muhammad ibn Ka'ab, sai Muhammad ibn Ka'ab ya ce innal aya tanzilu fi rajul, lalle aya tana sauka akan wani mutum, thumma takunu ammatan ba'da, sannan daga ba hukuncin ta ya zamo gamamme. Wa hadha alladhi qala al-Qurazi, ya ce wannan magana da Qurazi ya faɗi hasanun sahihu, ingantaccen magana ne mai kyau. Wa amma qawluhu, amma faɗansa wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, fa qara'ahu Ibnu Muhaisin, Ibnu Muhaisin ya karanta shi kenan wa yashhadu Allah bi fatahil ya'i, da fataha ga ya'un, wa dammil jalala, da damma ga ismul jalala, kenan wa yashhadu Allah ala ma fi qalbi. Wa ma'anaha, ma'anan shi anna hadha wa in azhara lakum al-hiyal, wannan koda ya bayyana maku da barbaru, lakin Allah ya'lamu min qalbihi al-qabih, sai dai Allah ya san mummunan da ke cikin zuciyan shi. Ka qaulihi ta'ala, kawar faɗin Allah maɗaukaki ne.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, sai su ce nashhadu, muna shaidawa, innaka la rasulullah, lalle kai ma'aikin Allah ne, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah yana sanar da lalle kai manzon shi ne, wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun, kuma Allah yana shaidu lalle munafikai wato masu ƙarya ne. Wa qira'atul jumhur, amma qira'at jumhurun malamai bi dammil ya'i, da damma ga ya'un, wa nasabul jalala, da nasaba ga ism jalala, shine wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi. Wa ma'anahu, ma'anan shi annahu yuzhiru lin-nas al-islam, yana bayyana ma mutane musulunci, wa yubarizu Allah bima fi qalbihi, Amma yana wato yana ma Allah hito na hito da abin da ke zuciyan shi min al-kufri wan nifaq, na kafirci da munafici. Domin don mutumin da yake da barbaru ya nuna ma mutane alkhairi, to shi kuma abin da yake bewa a zuciya kamar yana nihi shi wannan bai damu ba ko da Allah yana sani. Don haka yana shaidar da Allah ne cewa zuciyan shi kafirci da munafici ke akwai. Ka kaulihi ta'ala, kawar faɗin Allah Maɗaukaki ne.
يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله.
Allah ta'ala ya ce yastakhfuna minan nas, suna neman su koye daga mutane, wala yastakhfuna min Allah, ba su neman su koye daga Allah. Hada ma'ana ma rawahu Ibnu Ishaq, wannan shine ma'anar abin da Ibnu Ishaq ya rawaito an Muhammad bin Abi Muhammad an Ikrima an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas. Wa qila, wasu sun ce ma'anahu annahu idza azhara lin-nas al-islam, ma'anan shi idan ya bayyana wa mutane musulunci, halafa, sai ya gama da rantsuwa, wa ashhadu Allah, ya sanya Allah shaidu, lahum, ga mutane, annal ladhi fi qalbihi, cewa abun nan da ke zuciyan shi muwafiqun lil lisani, abun da ke daidai da harshen shi ne. Ya ce billahi allazi Allah ma ya sani, Allah ma da kanshi ya san abin da ke zuciyata, kuma kaukarya ne. Wa hadha ma'ana sahih, wannan ma'ana ita ma ingantacciyar ma'ana ce. Wa qala hu Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, ikhtarahu Ibn Jarir wa azahu ila Ibn Abbas wa akahu an Mujahid, wallahu a'lam. Wa qawluhu, faɗin Allah, huwa aladul khisam, al aladdu fil lugha, a yaren larabci kalma aladdu tana nihin al'awaju, karkatacce, kamar yadda Allah ya ce wa tunzira bihi litunzira bihi qauman ludda, ay iwaja, domin kai gargaɗi kenan ga mutane waɗanda suke karkatattu. Wa hakaza almunafiq fi hali khusumati, shi ma munafiki haka yake a lokacin da yake fada, yake gardama, yakzibu, yana yin ƙarya, wa yuzawwiru anil haqi, kuma yana kauce ma gaskiya, wala yastaqimu ma'ahu, ba zai taba tsayuwa ba tare da gaskiya, bal yaftari, a sai dai kyarkyari ƙarya, wa yafjiru, ya fajirce, kama sabata fi sahih, kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisi an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala ayatul munafiqi thalathun, alamomin munafiki uku ne. Idza hadatha kadhaba, wa idza ahada gadara, idan zai zance ya ƙarya, idan ya alƙawari yayi yaudara, wa idza khasama fajara, kuma idan ya fada sai ya fajirci. وقال البخاري وحدثنا قبيصة قال حدثنا سفيان عن ابن جريج عن ابن أبي مليكة عن عائشة ترفعه قال إن أبغض الرجال إلى الله الألد الخصم. Lalle mazajen da Allah ya hiƙyama su ne al'aladdul khasim, wanda ba su tsayuwa akan daidai kuma masu yawan masu kenan su ne dai al'aladdul khasim, na cewa ma'ana mai tsananin husuma. قال وقال عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان قال حدثنا ابن جريج عن ابن ابي مليكة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ان ابغض الرجال الى الله الألد الخصم. Lalle mazajen da Allah ta'ala ya hikyama su ne masu tsanantawa wajen husuma. Wa hakaza rawa Abdurrazzaq an Ma'mar fi qawlihi wa huwa ala al-khisam an ibn Jurayj an ibn Abi Mulaika ana sha Annabi sallallahu alaihi wasallam qala inna abghadar rijali ila Allah al-alad al-khasm. Lalle mahi kyamar mazaje a wajen Allah su ne waɗanda suke da tsanantawa a wajen husuma. Wa qawluhu, faɗin Allah, wa idza tawalla sa'a fil ardi lifsir fiha wa lakal harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad, ay huwa a'wajul maqal, ana nihin shi wannan mutum mai karkataccen zance ne, sayyi'ul af'al, kuma mai mummunan ayyuka. Fa zalika qawluhu, wannan shine faɗin sa, wa hadha fi'luhu, wannan kuma shine aikin shi. Kalamuhu kadhibun, maganan shi ƙarya, wa i'tiqaduhu fasid, qudirin shi kuma lalatacce, wa af'aluhu qabiha, ayyukan shi kuma masu muni. Wasa'yu ha huna, abin da ake ni da sa'ayi a nan, huwa al-qasd, shine nuha, kama qala, kamar yadda Allah ya faɗi ikhbaran an fir'auna, yana mai ba da labarin fir'auna.
ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى.
Thumma adbara, sannan ya juya baya, ya sa'a, yana mai nufatar jama'a shi, fa hashara, sai ya tara jama'a, fanada, yayi shela, faƙala, sai ya ce ana rabbukumul a'la, ni ne ubangijin kuma fi ɗaukaka. Fa akhadahu Allah, sai Allah ya damƙe shi, nakal al-akhirati wal ula, da uquba ta farko da ta ƙarshe. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha, lalle a cikin wannan akwai abin lura ga wanda yake jin tsoron Allah. Fa qala ta'ala, kuma Allah maɗaukaki ya ce:
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله.
Ya ku waɗanda Suka yi imani, idan aka kirayi sallah na ranar Juma'a, fas'au ila zikrillah, to ku nufaci zuwa ga ambaton Allah, ai uqsudu wa amidu nawina bidhalika salatul juma'a, ma'ana ku nuface ta kuma ku karkata zuwa can kuna masu niyyar yin sallar Juma'a. Fa inna sa'yal hissiyya ila salah, lalle ne wato gaugawa wadda ake gani a aikace zuwa sallah, manhiyun anhu, to wannan an hana ta bi sunnatin nabawiyya, da sunnar annabi. Idza ataytumus salata, idan za ku zo sallah, fala ta'tuha wa antum tas'aun, to kar ku zo kuna gaugawa, wa atuha wa alaikumus sakina, ku zo kuna masu luzumtar natsuwa, wal waqar, wato da kwanciyar hankali. Fa hadal munafiq laysa lahu himma illa al fasad, to wannan munafiki dai ba ya da wata manufa sai banna fil ardi, bisa ban ƙasa, wa ihlakil harth, da hallakar da wato tsirrai, wa huwa mahallu nama'iz zuru'i wa thimar, wurin da ake tsaran wato haɓaka tsirrai da 'ya'yan itace, wa annasil, da 'ya'ya na dabbobi, wa huwa natajul hayawanat, su ne 'ya'yan da dabbobi ke haihuwa, alladhina la qiwama lin-nasi illa bihima, wanda mutane ba su iya tsayuwa da rayuwarsu sai da su. Wa qala Mujahid, kuma Mujahid ya ce idza sa'a fil ardi ifsadan mana Allahu al-qatara fa halaka al-hartha wan nasl. Ma'anar ayan, inji Mujahid, shine idan wannan mutumin ya nufaci banna a bisa ban ƙasa, to shikenan sai Allah ya hana ruwan sama, sai tsirrai da dabbobi, 'ya'yan dabbobi su hallaka. Shine ma'anan shi. Wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son banna, ai la yuhibbu man hadhihi sifatu, ma'ana Allah baya son duk wanda wannan ita ce sifar shi, wala man yasduru minhu zalika, ko wanda hakan yake fitawa daga gare shi. Wa qawlu, faɗin Allah ta'ala, wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithm, ai idza wu'iza hadha al-fajir, ana wannan fajiri idan aka mai wa'azi, fi maqalihi wa fi'alihi, akan maganganun shi da ayyukan shi, wa qila lahu, aka ce mashi, ittaqillaha, ka ji tsoron Allah, wanzai an qaulika wa fi'lika, ka zare daga maganar ka da aikinka, warji ila alhaqi, ka koma ga gaskiya, imtana, sai ya kiya, wa aba, ya karɓa, wa akhadhathu alhamiyatu wal ghadabu bil ithm, sai girman kai ya kama shi da zunubi da kuma hushi, sun ayi bi sababi mashtamala alaihi min al-atham, ma'ana saboda abin da ya kumsa na zunubai. Wa hadhihi al-aya, wannan aya shabiha, tana kama bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah maɗaukaki.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير.
Wa idza tutla alaihim ayatuna, Allah ta'ala ya ce idan ana karanta masu ayoyin bayyinatin, masu bayani qarara, ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkar, zaka ga a huskokin waɗanda suke kafirai alamun kyama, yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, suna kusa ga su yi uquba akan waɗanda suke karanta masu ayoyinmu. Qul afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, kace shin in ba ku labari game da abin da yafi wannan sharri? Annaru, ita ce wuta, wa'adaha Allahu alladhina kafaru, Allah ya alƙawalinta ga waɗanda suka kafirta, wa bi'sal masir, kuma tur da wannan makoma. Wa lihadha qala fi hadhihi al-aya, don haka Allah ya faɗi a wannan aya, fa hasbuhu jahannam wala bi'sal mihad, ya ce to jahannama ta ishe shi kuma tur da wannan shimfiɗa, ai kafiyatuhu uqubatan fi zalika, ma'ana ta ishe shi uquba a cikin wannan. Wa qawluhu, faɗansa, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah. Lamma akhbara anil munafiqina bi sifatihim adh-dhamima, a yayin da Allah ya ba da labarin munafikai da sifofinsu ababan zargi, zakara sifatul mu'minin alhamida, sai ya ambace sifofin wato masu imani abin yabo. Faqala Allah ta'ala ce wa minan nasi man yashri nafsahu bi amradatillah, daga cikin mutane akwai wanda yake sayar da kanshi domin neman yardar Allah. قال ابن عباس وأنس وسعيد بن المسيب وأبو عثمان النهدي وعكرمة وجماعة نزلت في صهيب بن سنان الرومي. سكتي آية نان تاسب كان أكم واتو صهيب بن سنان الرومي، وذلك أنه لما أسلم بمكة، wannan ya faru a yayin da ya musulunta a Makka, wa aradar hijira, ya buƙaci hijira, mana'ahu nas, sai mutane suka hana shi yayi hijira, an yuhajira bi malihi, yayi hijira da dukiyan shi.
Wa in ahabba an yatajarrada minhu wa yuhajiru fa'ala, in kawai yana so ya bar dukiyan ya yi hijira hannu biyu, to ya aikata haka. Fatakhallasa minhum, sai ya kuɓuta daga gare su, wa atahum malahu, ya mika masu dukiyan nashi. Fa anzalallahu fihi hadhihi al-aya, shine sai Allah ya sabkar da wannan aya akan shi. Fatalaqahu Umar Ibn al-Khattab, sai Umar dan Khattab ya tarbe shi, wa jama'atun, da wasu jama'a, ila tarafil harra, a can bakin gehen garin Madina. Wa qalu lahu, suka ce mashi: rabihal bai, ai wannan wato kasuwanci yayi riba. Faqala, sai ya ce: wa antum fala aqsara Allahu tijaratakum wa ma zaka, ya ce kuma kada Allah ya sanya asara cikin kasuwancin ku, ku bani labari menene wannan. Fa akhbarahu, sai ya bashi labari, anna Allah anzala fihi hadhihi al-aya, cewa ai Allah ya saukar da wannan aya ne akan shi. Wa yurwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, kuma an rawaito cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi: rabihal bay' Suhaib, rabihal bay' Suhaib, kenan Suhaib ya ci riban kasuwanci. قال ابن مردويه: حدثنا محمد بن ابراهيم قال حدثنا محمد بن عبد الله بن مردويه قال حدثنا سليمان بن داود قال حدثنا جعفر بن سليمان الضبي قال حدثنا عوف عن ابي عثمان النهدي عن صهيب قال: لما أردت الهجرة من مكة، صهيب ya ce lokacin da na buƙaci hijira daga Makka, ila Annabi sallallahu alaihi wasallam, in je inda Annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ki qalat li Quraish, sai Qurayshawa suka ce mani: ya Suhaib, ya kai Suhaib, qadimta ilaina wala mala lak, ka gabato a nan wajen mu baka da dukiya, wa takhruju wa anta wa malik, kuma yanzu ka huta da kai da dukiyanka duk wanda ka tara. Wallahi la yakunu zalika abadan, suka ce to wallahi har abada haka ba zai faru ba. Ma'ana ka shigo maka hannuwanka binan ka tara dukiya, kuma yanzu ka kwasa ka tafi. Suka ce ba su yarda ba. Fa qultu lahum, sai na ce masu: ara'aytum inda fa'atu ilaykum mali, to ku bani labari yanzu idan na miƙa muku dukiyata, to khalluna anni, za ku ƙyale ni? Qalu na'am, suka ce eh. Fa dafa'tu ilaihim mali, sai na miƙa musu dukiyata, fa khallu anni, sai suka ƙyale ni. Fa karatu hatta qadimtu al-madina, na fito har sai da na gabato Madina. Fa balaga zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, sai labarin haka ya isa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce: rabiha Suhaibun, rabiha Suhaibun, Suhaibi ya ci riba, Suhaibi ya ci riba, marratayn, har sau biyu. وقال حماد بن سلمة عن علي بن زيد عن سعيد بن المسيب قال: أقبل صهيب مهاجرا نحو النبي صلى الله عليه وسلم فاتبعه نفر من قريش. Sahabi ya gabato yana mai hijira zuwa ga manzo Allah sallallahu, sai wasu mutane cikin Qurayshawa suka bi shi. Fa nazala an rahilatihi wan sallama fi kinanati, sai ya sabko daga dabbash, ya zare, wato ya zaro abin da yake cikin abin nan, abin da yake cikin jikka kibban shi. Sun makala, sannan ya ce: ya ma'ashara Quraish, ya ku taron Qurayshawa, kada alimtum, haƙiƙa kun sani, anni min armakum rajulan, cewa ni ina daga cikin mutumin da ya fi ku iya halbi. Wa antum wallahi la tasiluna ilayya, ina maku rantsuwa da Allah ku nan ba ku iya isawa inda nake, hatta armi bi kulli sahmin fi kinanati, har sai in na gama halba duk wata kibiya da take cikin jikkata. Thumma abdribu bi sayfi, sannan in ci gaba da duka da takobina, ma baqiya fi yadi, matuƙar ya wanzu a hannuna, minhu shay'un, matuƙar wani abu ya ragu a hannuna. Summa fa'alu ma shi'tum, sannan bayan haka sai ku aikata abin da kuka dama. Amma na faɗa musu cewa to in wace ya da ciya za a yi, kun ga cewa dai ina cikin ƙwararru wajen halbi, abin da ke cikin jikan shi na kibbai duka sai sun ƙare, kuma in sun ƙare ya ɗaga takobin shi, sai in ta kariri ya rasa komi a hannun shi, lokacin nan ne sai ku yi abin da kuke so. Wa in shi'tum, ya ce amma in kuna so a sulhunta, dalaltukum ala mali, sai in nuna muku inda dukiyata take, wa qiniyati bi Makka, da kuma wato bayina a Makka, wa khallaitum sabili, ku ƙyale. Qalu na'am, suka ce eh. Falamma qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam qala, lokacin da ya gabato wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce: rabihal bai, wannan kasuwanci yayi riba. Qala wa nazalat, ya ce sai wannan aya ta sauka: wa minan nasi may yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Wa amma al-aktharuna, amma mahi yawa, fa hamalu zalika ala annaha nazala fi kulli mujahidin fi sabilillah, sun ɗauki wannan cewa ayan nan ta sauka ne akan duk wani mai jihadi a hanyar Allah, kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce:
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن
Amwalahum.
بأموال
Wa amwalahum.
وأموالهم بأن لهم الجنة.
Na'am.
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به، وذلك هو الفوز العظيم.
Allah ta'ala ya ce inna Allah ashtara min almu'minina, lalle Allah ya sayi daga masu imani, anfusahum, ya sayi rayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi anna lahumul janna, da cewa zai ba su aljanna. Yuqatiluna fi sabilillah, za su yi yaki ne a cikin hanyar Allah, fa yaqtuluna wa yuqtalun, su kashe su ma a kashe su. Wa'dan alaihi haqqan, alqawli ne Allah ya na gaskiya, fit tawrati wal injili wal qur'an, a at-taura da injila da alqur'ani. Wa man Aufa bi ahdihi min Allah, babu wanda ya Allah cika alƙawalin shi. Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi bushara game da cinikayyan ku wanda kuka yi, wa zalika huwa al-fawzul azim, kuma wannan shine rabo mai girma. Walamma hamala Hisham ibn Amir bayna as-safain, a lokacin da Hisham dan Amir ya kai ɗauki tsakanin sau biyu, an kara alaihi ba'dun nas, sai wasu da wani daga cikin mutane ya mai inkari. Faradda alaihim Umar Ibn al-Khattab, Umar dan Khattab ya masu martani, wa Abu Huraira da Abu Huraira ghairuhuma, wa talaw hadhihi al-aya, kuma suka karanta wannan aya, wa minan nasi may yashri nafsahu ibtiga'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, udkhulu fis silmi kaffatan, ku shiga musulunci baki ɗaya, wala tattabi'u khutuwatish shaitan, kuma kar ku ɗora bin sawun shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maki ne a gare ku mabayyin. Fa in zalaltum min ba'di ma ja'atukum albayyinat, idan kuma kuka kauce bayan wato hujjoji sun zo muku, fa'alamu, to ku sani, annallaha azizun Hakim, lalle Allah mabawayi ne mai hikima. Yaqulu Allah ta'ala amiran ibadahu almu'minina bih almusaddiqina bi rasuli. Allah maɗaukaki yana cewa yana mai umarni ga bayan shi waɗanda suka yi imani da shi, wanda suka gazgantar da manzon shi, an yi akhudhu bi jami'i ural islam, cewa su yi riko da dukkanin wato igwai na musulunci, wa shara'ihi, da kuma wato shari'o'in shi, kenan dukkanin yankuna na musulunci da shari'o'in shi, wal amal bi jami'i awamiri, da kuma aiki da dukkanin umarnin shi, wa tarki jami'i zawajiri, da barin dukkanin ababen da ya tsawatar, mastata'u min zalika, gwalgwadon abin da suke iyawa na wannan. Qala al-Awfi an Ibn Abbas wa Mujahid wa Tawus wa Dhahak wa Ikrima wa Qatada wa Suddi wa Ibn Zaid fi qawlihi udkhulu fi silm, ya'ni al-islam, ya ce yana nihin ku shiga musulunci, ya'ni ta'a, yana nihin da'a. Wa qala Qatada aidan al-muwada'a, Qatada ya ce wato shine sulhantawa da kuma wato daina yaki. Wa qala kafatan, qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Abu al-Aliya wa Ikrima wa Rabi' ibn Anas wa Suddi wa Muqatil ibn Hayyan wa Qatada wa Dhahak jami'an, baki ɗaya. Wa qala Mujahid ay i'malu, Mujahid ya ce abin da ake nihi ku yi aiki bi jami'il a'mal, da dukkanin ayyuka, wujuhil bir, da hanyoyi na wato aikin alheri. Wa za'ama Ikrima annaha nazalat fi nafarin mimman aslama min al-yahud wa ghairi. Ikrima ya rai cewa ayan nan ta sabka ne akan wasu mutane daga cikin waɗanda suka musulunta na Yahudawa da waninsu, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam, wa Asad bin Ubayd wa Ta'laba wa Ta'ifa, ista'adanu Rasulullahi sallam fi an yasbitu, sun nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da su dora wato yin biki ranar Asabar irin yanda wato Yahuda ke, wa an yaqumu bit tawrati laylan, da daddare kuma sai su dora aiki da wato su dora tsayuwa da at-taura. Fa amarahumullahu bi iqamati shara'il islam, Sai Allah ya masu umarni da su tsayar da shari'o'i na musulunci, wal istighal biha amma adaha, su shagaltu da shari'ar musulunci, su yi watsi da duk wata shari'ar da ba ita ba. Wa fi dhikri Abdullahi ibn Salam ma haula'i nazar. A wajen ambatan Abdullahi dan Salam tare da waɗannan mutanen akwai abin da duba, idh yab'udu, domin abu ne wanda yake da nisa, an yasta'adina fi iqamati sabt, ya nemi izinin cewa zai tsayar da rana Asabar, wa huwa ma'a tamami imanihi, kuma shi tare da cikar imanin shi ya tahaqqaqu naskhahu, ya tabbatar da an shahi wannan hukunci, wa rafa'ahu, an ɗauke wannan hukunci, wa butlanahu, an lalata wannan hukunci, wa ta'awid anhu, an musanya da shi bi a'yadil islam, da bukukuwa na musulunci. Wa min al-mufassirin man yaj'alu qawlahu kafatan halan min ad-dakhilin. Daga cikin wato malaman tafsiri akwai wanda yake mayar da faɗan Allah ta'ala kafatan hali ne na masu shiga cikin musulunci, ai udkhulu fil Islami ma'ana kullikum, ku shiga cikin musulunci baki ɗayan. Wasahihul awwal, amma abin da ke da ingantacce shine na farko, wa huwa annahum umiru kullahum an ya'malu bi jami'i shu'abil iman, ma'ana an masu umarni baki ɗayan su su yi aiki da dukkanin yankuna na imani, wa shara'il islam, da shari'o'in musulunci, wa hiya kasira jiddan, kuma suna da yawa sosai, mastata'u minha, amma gwalgwadon abin da suke iyawa daga ciki. Kama qala Ibn Abi Hatim, kamar da Ibn Abi Hatim ya ce akhbarana Ali ibn al-Husayn qala akhbarana Ahmad ibn Sabbah qala akhbarani al-Haytham ibn Yaman qala hadathana Isma'il ibn Zakariya qala hadathani Muhammad ibn Aun an Ikrima ibn Abbas ya ayyuha alladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan kaza qara'aha, hace haka ya karanta bin nasab, yani kenan ya ayyuhal ladhina amanu dukhulu fi silm, yani mu'mini ahli kitab, yana nihin masu imani na ahli kitab, fa innahum kanu ma'al imani billahi, sun kasance su tare da imani da Allah da suka yi, mustamsikina bi ba'd umuri taura, suna riƙe da wasu abubuwa na umarnin at-taura wa shara'i, da shari'o'in at-taura allati unzilat fihim, wanda aka sabkar akan su. Fa qala Allah, shine sai Allah ya ce udkhulu fi salmi kafa, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Ya qulu udkhulu fi shara'i dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah yana faɗa musu cewa ku shiga cikin shari'a ta addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tad'u minha shay'an, kar ku bar komai daga ciki. Wa hasbukum al-imanu bit-taurati wa ma fiha, ya ishe ku ku yi imani da at-taura da abin da ke cikin ta. Wa qawluhu, fadansa da ya ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, ay i'malu bit-ta'at, ana ne ku yi aiki da da'a, wajtanibu ma ya'murukum bihi shaytan, ku nisanci abin da shaytan yake muku umarni da shi. Fa inna ma ya'murukum bisu, ai kawai yana muku umarni ne da mummuna abu, wal fasha, da alfasha, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma yana muku umarni ku faɗi abin da ba ku sani ba ku jingina ma Allah. Wa inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabis sa'ir, kuma shi shaydan kawai yana kiran rundunar shi ne don su zamo ƴan wuta. Wa lihadha qala, don haka Allah ya ce innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi maki ne a gare ku mabayyani. Qala Mutarrif a ghasha ibadallahi li abidillahi shaytan. Mutarrif ya ce wanda yafi ha'intar bayan Allah, wato mahi ha'intar bayan Allah ga bayan Allah shine shaytan. Wa qawluhu fa in zalatum min ba'di ma ja'atukum al-bayyinat, faɗin Allah ta'ala idan kuka kauce bayan hujjoji sun zo maku, ai adaltum alal haqq, ma'ana kuka kauce ma gaskiya, ba'da ma qamat alaikum al-hujjat, bayan hujjoji sun tsayi akan ku, fa'lamu, to ku sani, anna Allah azizun fi ay fi intiqamihi, Allah mabuwayi ne ai a wajen hukubar shi, la yafutuhu haribun, wanda ya gudu ba kuce mashi, wala yaghlibuhu ghalibun, mai rinjaye baya rinjayen shi, hakimun fi ahkamihi, mai hikima ne cikin hukumce hukumcen shi, wa naqdihi, da wajen warware hukumce hukumce, wa ibramihi, da wajen zartarwan shi. Wa lihadha qala Abu al-Aliya wa Qatada Rabi' ibn Anas, dan haka Abu al-Aliya da Qatada Rabi' ibn Anas ya ce azizun fi niqmatihi hakimun fi amri, mai izza ne a wajen hukubar shi, mai hikima ne a wajen wato a wajen umarnin shi. Wa qala Muhammad ibn Ishaq al-aziz fi nasirihi mimman kafara bihi idza sha, mai mabuwayi ne a wajen taimakon, fi nasrihi mimman kafara bihi, a wajen ba da taimako da yake ga wanda ya kafirce mata ijasha idan ya ga dama. Alhakimu fi uzrihi wa hujjatihi ila ibadi, kuma mai hikima ne a wajen yi wa bayan shi uzuri da kuma wato bashi da kuma yi masu hujja. Na'am.
هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور.
Hal yanzuruna illa ay ya'tiyahum Allahu fi dhulalin min al-ghamam. Allah ta'ala ce shin akwai abin da suke jira in banda Allah ya zo masu a cikin wasu inuwoyi na gizagizai, wal mala'ikatu, da mala'iku, wa qudiya al-amr, da kuma hukunta lamari, wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amurra. Yaqulu ta'ala muhaddidan lil kafirin bi Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allah Maɗaukaki yana faɗi yana mai wato yi wa kafirai hannunka mai sanda game da Annabi Muhammad sallam. Hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhillin min al-ghamam wal mala'ika, ya'ni yawm al-qiyamah, yana nihin rana al-qiyama, li fasl al-qada bain al-awwalin wal akhirin, domin rarrabe hukunci tsakanin na farko da na ƙarshe. Fa yajzi kullu amilin bi amali, ya saka ma duk wani mai aiki da aikin shi, in khairan fa khairun wa in sharran fa shar, in alheri ya saka mai da alheri, in kuma sharri ne da sharri. Wa li hadha qala ta'ala, don haka Allah maɗaukaki ya ce wa qudiya al-amru wa ila Allah turja'ul umur, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukaki ya ce:
كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Allah ta'ala ce a'a, idan aka dake ƙasa haƙiƙanin dakewa, kuma ubangijin kai zo da mala'iku sau-sau, kuma aka zo da wutar jahannama a wannan rana, to a wannan rana ɗan adam zai wa'aztu, amma wa'azi ba zai amfane shi ba. Waƙala kuma ya ce hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul mala'ikatu aw ya'tiya rabbuka aw ya'tiya ba'du ayati rabbik. Shin akwai abin da suke jira in banda mala'iku su zo masu, ko kuma ubangijin ka ya zo, ko wani shashe na ayoyin ubangijin ka ya zo? Wa kad zakara al-imam Abu Ja'far Ibn Jarir ha huna hadith as-sur bi tulihi. Wato Imam Abu Ja'far Ibn Jarir a nan ya ambaci hadisi na ƙaho da tsawon shi, min awwalihi, daga farkon shi, an Abi Hurairah a Rasulullah sallam, wa huwa hadithun mashhurun, hadisi ne shahararre, saqahu ghairu wahidin min ashabil masanid, wato malaman hadisi masu masanid sun wato koro shi ba ɗaya ba biyu ba, gairuhum. Wa fihi, a cikin hadisin, annan nasa idza hatamu li mawqifin, lalle mutane idan suka himmantu a wurin tsayuwansu, fil arasata, a cikin falfajiya ta alkiyama, tashaffa'u ila rabbihim bil anbiya, za su dora neman ceto wajen ubangijinsu da annabawa, wahidan wahidan, ɗaya bayan ɗaya, min Adama, daga annabi Adam, faman ba'dahu, zuwa wanda ke bayan shi. Fa kulluhum yahidu anha, kowanne daga cikin su zai karkace ma wannan ceto, hatta yantahi ila Muhammadin sallam, har sai sun isa zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa idza ja'u ilaihi, idan suka zo mashi, qala, sai ya ce ana laha, ana laha, ni nake da ita, ni ke da ita. Fa yadhhabu fa yasjudu lillahi tahta al'arsh, sai ya je yayi sujada ga Allah ƙarƙashin al'arsh. Wa yashfa'u inda Allah, ya nemi ceto a wajen Allah, fi an yi atiya bi fasl al-qada bain al-ibad, game da Allah ya zo domin rarrabe hukunci tsakanin bayi. Fa yashfa'uhu, fa yushaffi'uhu Allah, sai Allah ya bashi ceto. Wa ya'tiya fi dhulalin min al-ghamam, ya zo cikin wasu inuwoyi na gizagizai, ba'da man tanshaqqu sama ad-dunya, bayan sama ta duniya ta tsage. Wa yanzilu man fiha min al-mala'ika, mala'ikun da ke cikin ta sun sabko. Thumma saniya, sannan ta biyu, thumma thalitha, sannan ta uku, ila sabi'a, har zuwa ta bakwai. Wa yanzilu hamalatul arsh, wato mala'ikun da suke ɗauka al'arshi su sabko. Wa yanzilu hamalatul arshi wal karrubiyun, da kuma mala'ikun da suke da kusanci ga Allah. Qala, ya ce wa yanzilu jabbaru azza wa jalla fi dhulal min al-ghamami wal mala'ika, Allah mai girma da ɗaukaka ya sauko a cikin wasu inuwoyi na gizagizai tare da mala'iku. Walahum zajalun min tasbihin, wato suna da wani gumza na tasbihin da suke yaquluna, suna cewa subhana dhil malaki wal malakut, subhana dhil mulki wal malakut, subhana dhil izzati wal jabarut, subhana al hayy alladhi la yamut, subhana alladhi yumitu al khalaiq wa la yamut, subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, subuhun quddusun subhana rabbina al a'la, subhana dhis sultani wal azama, subhanahu subhanahu abadan abada. Ana za su ɗora tsarkake Allah da waɗannan kalmomi. Wa qad awrada al-hafiz Abubakar ibn Mardawai ha huna hadithu fiha garaba. Ibn Mardawai ya kawo hadisai a nan wanda hadisan akwai garaba cikin su, wallahu a'lam. Fa minha, daga cikin ma rawahu min hadith al-Minhal ibn Amr an Abi Ubaida ibn Abdullah bin Maisara an Masruq an ibn Mas'ud an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirina limiqati yawmin ma'lum. Allah yana tattara na farko da na ƙarshe domin tsayuwa a wani yini wanda yake sananne, qiyaman tsatsaye, shakhisatun absaruhum, Wato idan su gannan su duka sun kalli sama, ila sama kenan, duka suna kallon sama, yantaziruna fasl alqada, suna jiran rarrabe hukunci. Wa yanzilullahu fi dhillin min al-ghamam, Allah zai sauko cikin wasu inuwi na gizagizai, min al-arshi ila al-kursi, daga al-arshi zuwa kursi. Wa qala Ibn Abi Hatim: haddathana Abu Zur'a ala haddathana Abu Bakr ibn Ata ibn Muqaddam qala haddathana Mu'tamir ibn Sulaiman qala sami'tu Abdul Jalil al-Qaisi yuhaddithu an Abdullah bin Amr: hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhillin min al-ghamam, al-aya. Qala, ya ce yahbitu hina yahbitu wa bainahu wa bain khalqihi 70,000 hijab. Allah ta'ala zai sabko a lokacin da zai sabko, tsakanin shi da halittun shi akwai shamaki wato 70,000, kenan 70,000. Min hannur, daga cikin shamakin akwai haske, wa zulma, da duhu, wal ma'u, da ruwa. Fa yusawwitul ma, sai ruwan yayi wani ƙara, fi tilka zulma, a cikin wannan duhu, sautan, wani ƙara, kan qalibu lahul qulub, wanda zakata gaba ɗaya za su zare domin wannan ƙara. قال حدثنا أبي قال حدثنا محمد بن الوزير الدمشقي قال حدثنا وليد قال سألت زهير بن محمد عن قول الله: هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظل من الغمام؟ قال ظلل من الغمام منظوم من الياقوت. Yace wasu inuwi ne na gizagizai wanda aka tsara su da yaqut, mukallalun bil jawhar, wanda wato aka daddabe su da wato abun nan bil jawhar, da kwandigga, wa zabarjid, zabarjid, da duwatsu waɗanda suke masu kima. Wa qala Ibn Abi Najih an Mujahid fi dhillin min al-ghamam qala huwa ghayru sahab wa lam yakun qattu illa li bani Isra'il. Yace al-ghamam kinnan ba girgije ba ne, kuma bai taɓa kasancewa ba sai ga banu Isra'ila, fi tihihim hina tahu, a lokacin ɗimuwansu, lokacin da suka ɗimauce. Wa qala Abu Ja'far ar-Razi an Rabi ibn Anas an Abi al-Aliya: hal yanzuruna illa an ya'tiyahum Allah fi dhillin min al-ghamam al-mala'ika? Yaqulu wal mala'ikatu yaji'una fi dhillin min al-ghamam. Yace mala'iku su ma za su zo cikin wasu inuwoyi na gizagizai. Wallahu ta'ala yaji'u fi ma yasha'u, shi kuma Allah maɗaukaki zai zo ne cikin abin da ya ga dama. Wa hiya fi ba'd al-qira'at, haka wato yanda ayat take a cikin wasu qira'at, hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu wal mala'ikatu fi dhulalin min al-ghamam. Shin akwai abin da suke jira in banda Allah ya zo masu kuma mala'iku su zo cikin wasu inuwoyi na gizagizai? Wa hiya ka qaulihi, wato aya kamar faɗin Allah ta'ala ne.
ويوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا.
Allah ta'ala ya ce kuma wa yau mata shakkaku sama, ranar da sama za ta caccage, bilgamami, da gizagizai, wa nuzila mala'ikatu tanzila, kuma a sabkar da mala'iku sabkarwa. Kenan za mu dakata a nan insha Allah. Abinda muka karanta Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ba mu lada kurakurai Allah ya gafarta mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.